Gwamnati ta ce za ta ba mu kowane musulmin Najeriya naira miliyan 2 saboda ji daɗin yin ibadan watan Ramadan da ƙarfin sa.
Malam zai wannan.
Gaskiya dukkan wannan ikon Allah ne, alhamdulillah, Allah mun gode ma.
Wannan magana da kake da gaske kake ko kuma dai a'a wasa kake?
Da gaske ne mana, abu ne gashi na a rubuce, za a ba mu kowa naira miliyan 2.
Allahu akbar, ashe bazuka zai gyagije.
Ai ba kai kaɗai ba ma, kowa sai ya gyagije a cikin watan Ramadan ɗin nan. Don haka dai an ce za a ba mu kowa miliyan 2 ya je siyayyan azumi.
Aji aikin hankali.
Gaskiya dai ka an yi abin hankali a nan saboda kowa za a ba shi miliyan 2n sa a hannu.
Ka ce akwai sauran rashin a hankali a ƙasar nan.
Ai kai dai bari kawai dan kwambo, ai kuɗaɗen ne suna da yawa sosai.
Faɗa mun nawa ne lissafin gaba ɗaya.
Eh to, lissafin kuɗaɗen zai iya kaiwa dala biliyan 10. Ni kaɗai kawai ake jira na sa hannu a ba da kuɗin, amma gaskiya ba zan sa ba. Eh, kamar ya ba ku ji abin da na faɗa ba ne?
Menene?
Dan daga murya kaɗan kuma ka sassafta daidai yadda zan fahimta.
Na ce kimanin kuɗaɗen sun kai dala biliyan 10, ni kaɗai kawai ake jira na sa hannu a ba da kuɗin, amma ba zan sa ba. Yanzu maganar da ake ma na gaya ma gwamnati ta yi haƙuri kawai, ba sai na sa hannu ba, kawai a bar kuɗin.
Maimaita abin da ka faɗa gaba na.
Na ce na riga na gaya ma gwamnati ba sai na sa hannu ba, kawai a bar kuɗin, saboda mu ba mu buƙatar irin wannan kuɗaɗen a lokacin ibadan watan Ramadan.
Wato ya kamata ka riƙa tattauna wato ainihin kalamanka kafin ka furta.
Ai ku dai na riga na furta gaskiya, an fasa ba da wa'annan kuɗaɗen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba za ku gane ba ne, wannan abin da ne taimakon kanmu ne gaba ɗaya.
Gafara can, taimako kaman yaya?
Taimakon da ne, kun ga watan Ramadan muke, bai kamata a ce a ba mu wasu kuɗaɗen da za su hana mu yin ibada ba, su sa mu shagala, shi yasa kawai na ce a ba su.
Kai da mahaukaci ina ne kai?
Ni dan mahaukacin gidanku ne.
Kanka bai da kyau ko? Akwai abu da na cikin kanka yana damun ka ko?
Ni babu abin da yake damuna a cikin kaina, kawai dai na ci ne a bar kuɗin, ba ma buƙatar irin wannan kuɗaɗen a wannan watan ne, shi yasa.
Ka ji renin wayo.
Kamar yare nin wayo, to wai me ma za mu da irin wannan kuɗaɗen a cikin wannan watan na Ramadan? Ai gwara a ba su kawai.
Wannan yaron yana da hankali kuwa?
A'a, ni ko nike da hankali saboda na isa hannu a ba mu kuɗaɗen da za su samu shagala.
Hawai ƙoƙarin ma kare kanka kake.
To ya ba zan kare kaina ba, na san ina da gaskiya, ai kawai a bar wa'annan kuɗaɗen.
Tana ka min shi. Banza kawai dan iska.
Uhu, ko ma me za ku ci ku ce, ni dai na san ai taimakon mu na yi.
Dan kutumar burau ba kawai.
Dan shekiya da ba abin arziki da kai.
To ai wani abin da ba ku sani ba, rashin karɓan kuɗin shine asalin arzikin fa.
A'a, ka ji wata maganar banza.
Wannan abin da nake faɗa muku ba gaskiya ne, bai kamata a ce mun karɓi irin wannan kuɗin ba a cikin wannan watan na Ramadan ɗin.
Gafara can banza shashasha.
Kash, na ga fa alamun kamar ba fahimta na za ku yi ba, kamar tunanina da naku ba iri ɗaya ba ne.
Matsalar kai jahili ne a ƙauyen nan.
A'a, a'a, ni ɗin, ni ne fa sai na faɗa maka ji barista guguru ulwalim. Ni fa abin da nake so ku gane, rashin karɓan kuɗin nan ya fi karɓan kuɗin zama alkhairi.
Kai ka ɗauka mu mahaukata ne kamar yadda kake baka da hankali?
Ni dai yanzu na rasa yadda zan yi ku fahimci ne, da ma na sani kawai na sa hannun an ba da kuɗin.
Haba da Allah.
Duk laifina ne ma, da na sani kawai na sa hannun an wuce wajen, yanzu gashi sai zagi na ake yi. Kai, kai.
Wace irin rayuwa ce wannan?
Uhu, kuma wace irin rayuwa ce, na ruwanka a yaga kawai.
God have mercy upon us.
Ni ne a yagan?
Allah baka haƙuri, ba kai ba ne, ni ne a yagan, ai da na isa hannu a ba mu kuɗi.
Baka da imani, baka da tausayi.
Kuma fa ni ma fa yanzu nake ganin kamar na yi shirme fa, da kuɗaɗen nan sun shigo hannu ai da za a huta, da ma sai an fi jin daɗin yin ibadan da kyau.
A yi dai mu ga inda tusa za ta hula wuta ko?
Gaskiya dai an samu matsala, da yanzu fa dan kwamba kana da miliyan 2 ka cas a aljihunka. To a dai haƙuri, aikin gama ya riga ya faru, an dai yi abin da aka yi.
Ai na ka gaya maka ana haka.
Wallahi kawai kuskure aka samu, ni ma ba sanya aka na yanke wannan hukuncin ba.
Banda shashanci da hauka da rashin hankali. Ka tashi ka yanke hukunci ba tare da tunani ba.
A lokacin akwai abin da aka min ne, raina ne ya ɓaci.
Dan ranka ya ɓaci shikenan sai ka ci gaba da yanke hukunci.
Yanzu dai kawai ina ba mu kowa haƙuri, a yi haƙuri, an riga an yi kuskure.
What do you mean? For what reason? Without you take reason?
For no reason na ki sanu a ba mu kuɗaɗe, inna lillahi, yanzu ya za a yi a magance wannan matsalar?
God have mercy upon us.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gaskiya na yi ladama, wallahi na yi ladama.
Kalla gafara.
To wai ma wani ladama zan yi? Kawai kowa je ci gaba da shan kunu da kosai kamar yadda aka saba har a lallaba a gama azumi.
Kai ga ya nesa.
Sai yau na ƙara tabbatar da kai tsohon ɗan iska.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa kan kasuwancin su ko siyasa, biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.